A Najeriya, ƙididdiga ta tabbatar da cewa fiye da iyaye mata 60,000 ne ke mutuwa a kowace shekara a sanadiyyar haihuwa. Galibi matan na gamuwa da matsaloli ne yayin da suka samu juna biyu, waɗanda galibinsu ba su fiye ziyartar asibiti ba har sai in abin ya yi ƙamari. Gwamnatin Jihar Borno, tare da haɗin gwiwar UNICEF da kuma Hukumar Lafiya Matakin Farko ta jihar, sun ƙaddamar da gangamin wayar da kai a kan mahimmancin ziyartar asibiti da kuma ba da gudunmuwar kayan haihuwa ga asibitoci da ke birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Dr. Shatima sakataren dindindin ne a ma'aikatar lafiya ta jihar, kuma shi ya wakilci kwamishina a wurin taron.
An yi tattali na kayan da kayan haifuwa da sauran dai abin da mace take buƙata domin ta samu ta haifu jariri mai lafiya. Duk dai an kawo. Yanzu yau shi ne muka kaddamar, kuma za a ba da wannan kayan ba tare da wani biya ba.
Babban jami'in ofishin UNICEF a Maiduguri, Francis Busiku Butuci, ya bayyana irin ƙwazon da UNICEF ke yi wajen ganin an samu raguwar matan da ke mutuwa a kan gwiwa.
Today's event is to launch officially the campaign and interventions to stop maternal and neonatal mortality rates in Borno State. Borno is the third state in terms of the burden of mothers and children who are dying at birth. And UNICEF is partnering with the Borno State Ministry of Health together with other partners to provide commodities, especially the mommy kit that will help in reducing the number of women.
Ko shakka babu, waɗannan kayayyaki za su taimaka matuƙa gaya, a cewar jami'ar kiwon lafiya ta ƙaramar hukumar Jere.
Federal government da other partners, su UNICEF da WHO, suka haɗu da Borno State Government sun kawo wayannan kayayyaki akan za a yi amfani ma mata masu ciki su haifu lafiya, su girmar da yaran su lafiya.
Yayin taron an gabatar da wasan kwaikwayo da kuma kaɗe-kaɗen al'adu.
Kana cikin gari, matarka wata 1, wata 2, har wata 9 da kwana 10 sai da naƙuda ya kama ta, za ka ɗauko ta ka kawo ta.
Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya UNICEF na ci gaba da samar da tagomashi a ɓangarori da dama. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.